أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Insha Allahu ta'ala, wannan shine darasinmu na biyu a cikin littafin Ahkamul Jana'iz wa Bida'uha, littafi na Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala, wanda wannan littafi ne da yake bayani game da al'amuran gawa a tsarin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Littafi ne da yake bayanin wasu hukunce-hukunce da suka shafi kakkamta gawa da shirya ta mata sallah, haka ma da sallama ta zuwa ga gidanta na tabbas. Ya Allah Maɗaukakin Sarki, ka ji kanmu ka muna rahama. Zai bayanin yaya tsarin ta yake a tsarin sunnar Annabi Muhammad. Zai bayanin ya ya kamata, menene shiryarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da matattu idan suka mutu. Amma waɗannan matattun ana magana kan matattun muminai ko matattun musulmai. Idan suka mutu, wani irin gata addinin musulunci ya ba su? Wace irin falala addinin musulunci ya sanya? Wace irin hikima addinin musulunci ya sanya ta yadda za a yi taririyar wannan maras lafiyan har zuwa lokacin da ajalin shi ya zo? Idan ajalin nashi ya zo, ya ya kamata a yi taririyar shi? Meye karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tun daga yadda za a yi masa wanka, da yadda za a yi masa likkafani, da yadda za a kulle shi, da yadda za a ɗauke shi a je a yi masa sallah, ya ake yin sallar ne? Sa'annan meye abin da ya zama wajibi kan danginsa? Meye abin da ya zama wajibi akan sauran al'umman musulmi game da haƙƙinsa? Sa'annan me ya kamata musulmai su aikata idan an ƙare masa sallah? Sa'annan da wasu saɓanin abubuwan da ya kasance ba su zo a cikin littafin Allah ba ko sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da mutane suke aikatawa game da sha'anin gawa, haka ma da sha'anin makabarta a lokacin da ɗan uwa musulmi ya bar duniya. Wanda wannan malamin dalilin tara wannan littafin kenan, domin ya yi bayanin waɗannan hanyoyin da suka inganta a sunnar manzon Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kansa ya masa rahama. A satin da ya gabata malam ya kawo muna ayoyi guda biyu da suke bayani game da hikimar da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci mutuwa da rayuwa. Hikimar shine saboda ya jarabce mu. Jarabawar Allah Maɗaukakin Sarki ba ta taɓa gushewa kan bawa sai fa idan ya bar duniya. Kai ko da ka bar duniya, a cikin kabari ma akwai bala'i. Wannan ita ma jarabawa ce.
Haka ma idan ka farka a farfajiyar ƙiyama, ita ma wannan jarabawa ce. Za ka haɗu da fitintunu kala-kala, za ka haɗu da musibbu kala-kala. Ba za ka gushe kan musiba ba sai fa idan ka shiga cikin aljanna. Ya Allah Maɗaukakin sarki, ka sa mu cikin aljanna. Amma idan mutum ya faɗa a cikin wuta, ai nan ne makomar masu saɓon Allah Maɗaukakin sarki. Nan ne hedikwata ta samun musibbu da bala'i da kaico da dana sani a cikin rayuwa. Ya Allah, ka kare mu. Bisa ga wannan, Allah Maɗaukakin sarki ya yi ta ba mu labari a cikin littafinsa cewa su bayinsa muminai babu ko shakka za su dinga ganin musibbu a cikin duniya, za su dinga haɗuwa da fitintunu a cikin duniya, fitintunu da za su zo wannan su taɓa musu imaninsu, musibbu da za su zo wannan fa su yi ƙoƙarin raba su da ubangijinsu, musibbu da bala'uka da za su zo su ƙoƙarin raba su da sunnar Manzon Allah, musibbu da fitintunu da bala'uka da za su zo su raba su da yaƙini da tawakkuli ga Allah Maɗaukakin sarki. Babu ko shakka wannan sunnar Allah ce akan duk wanda ya ce ya yi imani, kamar yadda Allah yake ba mu labari a suratul Ankabut: alif lam mim, ahasiban nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun ولقد فتنا الذين من قبلهم وليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. Wai mutane suna yi tamanin cewa za su ce sun yi imani su ko ba za a jarabce su ba? Za ka yi tamanin cewa ka ce kai musulmi ne, raditu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam nabiyyan, sa'annan Allah Maɗaukakin sarki ya ƙyale ka a haka? La, wannan ba zai yi ba. Idan dai ka ce ka yi imani da Allah, su ka jira akwai musibbu za su iya fitowa a cikin rayuwarka. Wannan babu ma shakka. Duk abin da ya sa Allah yake wannan, saboda ya san waɗanda suke da gaskiya a cikin imaninsu da waɗanda suke da ƙarya a cikin imaninsu. Wato ba a gane mutum mai imani, mutum wanda yake son Allah, wanda yake da dogaro ga Allah, wanda yake da yaƙini ga Allah, sai lokacin da musiba ta same ka. A lokacin ne ake bambance tsakanin wanda ke da imani da wanda bai da imani. A lokacin ne ake bambancewa tsakanin wanda yake son Allah da wanda baya son Allah. A lokacin ne ake bambancewa tsakanin musulmi na ƙwarai na kirki da wanda ba shi ba. Domin musibbin za su iya shigowa ta gefen addininka, za su iya shigowa ta gefen dukiyarka, za su iya shigowa ta gefen iyalinka, za su iya shigowa ta kowane ɓangare cikin rayuwa. Amma wanda ya imani da Allah zai jure a cikin rayuwarsa. Wannan zaka cimma shine bayanin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, hadisi ingantacce. Annabi Muhammad yake cewa Allah Maɗaukakin sarki na cewa: ajaban li amril mu'min, akwai ban mamaki ga al'amarin mumini. Inna amrahu kulluhu khair, haƙiƙa al'amarin mumini dukkanin shi alkhairi ne. Wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min, kuma babu wanda yake samun wannan mamakin, babu wanda ake ganin wannan mamakin a cikin rayuwarsa in bancin mumini, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Bisa ga harshen Annabi Muhammad, in asabatu darra, idan abin baƙin ciki ya same shi, idan abin takaici ya same shi, idan wata damuwa ta same shi, idan wani kunci ya zo mishi, idan Allah ya jarabce shi da wani bala'i da wata musiba, idan wata fitina ta tunkaro shi a cikin rayuwarsa, sabara, zai yi haƙuri. Fakana khairan lahu, sai ya kasance alkhairi gare shi. Ya san babu wanda isa ya shafe shi da wata cuta ko da wani ciwo ko da wani baƙin ciki sai Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shine abin da Allah Maɗaukakin sarki ke bayani a cikin littafinsa: wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Idan Allah ya shafe ka da wani cuta, talauci ne, wata damuwa ne, wata rashin lafiya ne, wani musiba ne ya samu gare ka, wannan fa su mumini ya san babu wanda ke iya yaye mai wannan jarabawa sai Allah Maɗaukakin sarki. Haka ma wa in yuridka bi khairin, idan Allah ya nufe ka da alkhairi, fala radda li fadlihi, babu wanda isa ya mai da fallar Allah Maɗaukakin sarki, babu wanda isa ya hana wannan abun ya zo gare ka a cikin rayuwarka. Haka ma Annabi Muhammad yake cewa wa in asabatu sarra'u, idan abun farin ciki ya same shi, Arzikin Allah ya zo mai, ya samu dukiya, wata damuwa da ke damun shi ta kawar a cikin rayuwarsa, wani bala'i da ya same shi Allah Maɗaukakin sarki maimaita mashi da alkhairi akan shi, shakara, zai gode ma Allah, fa kana dhalika khairullah, wannan sai ya kasance alkhairi ne gare shi. Ba wanda ake samun wannan gare shi sai mumini. Shi mumini a kodayaushe yana cikin tabin nan, yana cikin kyakkyawan zato, kyautata zato ga Allah Maɗaukakin sarki. Baya ɗebe tsammani game da samun rahamar Allah Maɗaukakin sarki. Duk yadda hali ya tsananta bai cire tsammani, bai samun wato cire hope a cikin abin da yake nema, saboda wannan siffa ce ta kafirai, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu labari. Babu wanda yake ɗebe tammani daga rahamar Allah sai mutane kafirai. La taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke tammani game da samun rahamar Allah. Duk yadda hali ya tsananta, ka tuno da cewa akwai Allah Maɗaukakin sarki. Amman yujibul mudarra idza da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah. Ai babu wanda yake yayi damuwa, ya yayi takaici wannan fa, ya yayi ƙunshi fa fiye da Allah Maɗaukakin sarki. Sa'an nan ya sanya ku khalifofi a cikin doron ƙasa, mayau a cikin doron ƙasa, ya ba ku arziki, ya taimaka muku a cikin rayuwarku. Shin akwai wani abin bauta tare da Allah Maɗaukakin sarki? Babu shi. Sai dai kaɗan ne cikin mutane suke tunani game da wannan. Ya Allah ka samu daga cikinsu. So ita wannan musiba, ita wannan jarabawa ba ta gushewa gare ka. So musiba mafi girma da kake samu a cikin rayuwarka ita ce musibar mutuwa. Babu wata musiba da ta fita a cikin rayuwa, don duk wata musiba da ke samun ka a cikin duniya, wannan za ta jaye wata rana, amma mutuwa fa wallahi babu abin da ke hana a yi ta. Idan lokaci ya zo dole sai an tafi. Idan lokaci ya yi dole sai ka je. Kana shirye ko baka shirye, kana da lafiya ko baka da lafiya, kana da hali ko baka da hali, inna ajalullahi idza jaa la yu'akhkharu law kuntum ta'lamun. Shi fa ajalin Allah idan ya zo ba a jinkiri. Ina ma da a ce kun sani, da an ce ma lokacin mutuwar ka yayi wannan fa lallai dole sai ka je wurin Allah madaukakin sarki. Wa ma yankulu in ham, ita mutuwa ba ta reverse, ba ta tonin fa in ta yi himma. Da ta zo wannan za ta ɗauka, to wallahi sai ta ɗauke shi. Ta ɗauki annabawan Allah, ta ɗauki manzannin Allah, ta ɗauki sahabban Annabi Muhammad, ta ɗauki manya-manyan malaman addinin musulunci. Haka za ta zo, ba ta ƙyale mai ilimi, ba ta ƙyale maras ilimi, ba ta ƙyale mai dukiya, ba ta ƙyale maras dukiya, ba ta ƙyale wanda ke ƙarami ne, ba ta ƙyale babba, jinjiri ma wannan karan kanshi ɗaukar shi take yi, ba wanda take ƙyalewa. Idan dai lokaci ya yi wannan fa ita mutuwa wallahi dole za a ji. Allah ya riga da ya rubuta ta akan kowa da ke cikin duniya, akan duk wata halitta da ke rayuwa a cikin duniya. Komai zai ƙare, za a kai lokacin da wannan duniyar babu kowa a cikinta. So wannan ita ce musiba mafi girma. So abin da ake buƙata ga bawa lokacin da aka samu hakan nan, ya samu haƙiƙanin yaƙini da dogaro ga Allah da yadda da Allah Maɗaukakin sarki cikin rayuwarsa. Nan fa ka san dole lokacin ƙananan zai cin maka. Ya Allah ka samu cika da imani. Malam ya ce wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, mali walid duniya, ma ana fi duniya illa karakibin istadhalla tahta shajaratin thumma raha wa tarakaha. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, mali walid duniya, ni kan ina ruwana da duniya, me sha'anina da duniya? Ma ana fi duniya, ni ban kasance a cikin duniya ba, illa karakibin, sifa ce kamar misalin mahayi ne, mahayi doki ne, mahayi raƙumi ne, mahayi jaki ne, mahayi mota ne, mahayi jirgin sama ne, mahayi mashin ne. Annabi Muhammad yake siffanta mana irin rayuwarsa a cikin duniya, wanda wannan ita ce rayuwar da ake so mumini ya ɗabi'antu da ita sai ya samu tsira a cikin rayuwarsa. Ma'ana ni ban kasance a cikin duniya ba, misali na da duniya shine kawai misalin kamar wani mahayi ne, istadhalla tahta shajara, yana cikin halin tafiya, ya gaji sai ya ga wata itanya, sai ya je duka a ƙarƙashin ta wannan fa ya kwanta ya shingida. Bayan ya huta, thum wata rakaha, sa'an ne batta, thumma raha, sa'an nan ya huta, wata rakaha, sai ya batta. Wannan hadisin ingantacce ne daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadithin sahihun.
Malam ya ce hadisi ne ingantacce. Wa qad kharrajtuhu fi takhrij fiqh as-sira, ya ce tabbas na fidda wannan hadisin a cikin takhriji da na yi ga fiqh sira, littafi na al-Imam al-Ghazali, a shafi na 478, at-tab'atu rabi'a, wato bugu na huɗu. Wa fil ahadith as-sahiha, haka ma ya zo a cikin silsilatul ahadith as-sahiha, namba hadisi na 438. Walidhalika awradtuhu fi kitabi, ya ce a dalilin wannan ne nasa wannan hadisin a cikin littafi na Sahihul Jami' as-Saghir wa ziyadatihi, raqam namba hadisi na 5669. Wannan me yake nuna maka? Yana nuna maka surar rayuwar da ake so kai a cikin duniya. Duniya ka ɗauke ta wuri ne wanda kamar ka zo a cikin shi, kamar za ka yi tafiya a wani wuri, kawai hanya ce ta ɗan bi da kai sai ka wuce. Ka ɗauki duniya matsayin wannan hanyar, ba nan za ka tsaya ba, za ka je garin da ke gaba ne, illa kawai shortcut ne wannan ka bi wannan fa. Ka zauna ka ci abinci, ka yar zango, da ka ƙare za ka tafi ka. Wannan shine halin duniya, kuma wannan shine halin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a cikin duniya. Ya zo a cikin duniya, bai zo ba ne dan ya tara duniya, bai zo cikin duniya ba ne dan ya dinga zama cikin manya-manyan abubuwan hawa, bai zo ne cikin duniya ba saboda ya tara dukiya da arziki mai yawa. Ya zo ne saboda bautar Allah Maɗaukakin sarki, wanda shine babban maƙasudin halittarka a cikin duniya. Ka tsaya kai makanka wannan tambayar: me dalilin da yasa Allah halicce ni a cikin duniya? Kana tamanin ya halicce ka ne kawai dan ka ci ka sha? Kana tamanin ya halicce ka ne kawai dan ka ji daɗi a cikinta? Kana tamanin ya halicce ka ne kawai dan ka zo ka dinga aikata abin da kake buƙata, ka bi son zuciya? La, babu dalilin da yasa Allah halicce ka sai dan ka bauta mishi. Idan ka ƙi bautar Allah Maɗaukakin sarki, baka cuci Allah da komai ba. Idan ma ka bauta mishi ɗin wannan fa, baka taimake shi da komai ba. Duk wannan abun yana komawa ne ga kai karan kanka. Su ka kiyaye duniya. Shi yasa aka samu hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake muna bayani game da halin duniya. Wata rana yake ce ma Abdullahi bin Umar, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa yadda, hadisi ingantacce, yake ce mishi: yabna Umar, ya kai ɗan Umar, kun fi duniya ka annaka gharib, ka kasance a cikin duniya kamar kai bako ne. Ka kasance cikin duniya kamar kai bako ne. Man al-gharib ya ikhwan? Waye bako? Bako shine wanda ya kasance ya zo wurin da ya kasance bai da yan uwa a wannan wurin, babu mata, babu iyaye, sa'annan babu guzuri mai yawa sosai, sa'annan ba wurin kwanciya. Ƙarshe kullun da'iman da'iman yana cikin shauƙin komawa zuwa ga iyalin shi. Wannan ba shine bako ba? Duk yadda hali ya kasance, ma'ana gidanka na kirki na tabbatar shi wannan permanent house naka, wannan fa ba gidan duniya ba ne. Shine ka mutu ka koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki ya saka cikin aljanna. Sai yake ce mashi awabir sabil, ko wanda ya gitta ma hanya, ko wanda ya gitta ma hanya. Ka ɗauki duniya ga wannan tsarin, wallahi sai ka huta. Kullum idan ka san da cewa ita fa wannan duniyar na zo a cikinta ne ba don in rayu a cikinta ba, so kullum za ka kasance kana cikin shirye-shirye dare da rana. Idan mutuwa ta zo ma akan hanya ne, ka shirya. Idan ta zo ma a gida ne, ka shirya. Idan ta zo ma a cikin aiki alkhairi ne, you are ready, kana shirye ka je wurin Allah Madaukakin sarki. Sai yake ce masa: wa'idda nafsaka fil mauta, kuma ka lissafa kanka daga cikin matattu. Dan duk yadda hali yayi, komi runtsi komi wahala, kana cikin dukiya ko baka cikin dukiya, kana cikin rashin lafiya ko baka cikin rashin lafiya, mutuwan nan dai fa wallahi sai ta zo. Idan ma kaga ta ƙyale ka yanzu nan wannan fa, wallahi tana nan tafi anjima ko gobe ko jibi. Musamman ka auna irin wannan asana aljadida, sabuwar shekara da muka shiga zance, saboda yau wannan shine dare na 1 ga watan wato Muharram. Wannan shine dare na farko ga watan Muharram, gobe kenan wannan fa. Ya kamata ka tsaya kai sabon tsari ma rayuwarka. Yanzu za a shiga sabon shekara, ko in ce an shiga sabon shekara. Wani tanadi ya kamata a ce in ma rayuwata? Duk laifukan da na san ina aikatawa can last year da ta wuce, dan an riga da an wuce wallahi. Kullum kana ƙara ƙara shekaru suna ƙara ragewa. Kullum ƙara shekaru kake amma ragewa suke yi. Haka za a tafi wannan fa har a ce ina wani, wani ya bar duniya, amma riga yi wani, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansa ya masa rahama. Haka za a je gaba ki ɗaya. So duk wani abu da ka san kana aikata wanda baya da kyau, ka tuba zuwa ga Allah. An shigo sabon shekara addinin musulunci.
In ka san kana samun sakaci da gafala da kasala kan aikin alkhairi, yanzu ka ƙara, ka tsaya kai timetable, ka tsaya kai schedule wannan kyakkyawa, kai planning kan abin da zaka cimma cikin wannan shekarar. Ba mamaki kila sunanka shine na farko kan takarda da cewa wannan daren kana daga cikin waɗanda za su bar duniya, ko daren gobe, ko na jibi, ko watan Muharram wuce a shigo cikin Safar. Duk cikin mu babu wanda ya san cewa zai gani abun nan wannan watan tsakiyar shi, babu wanda ya san cewa zai gani yau mu Tasu'a ko yau mu Ashura, ba wanda ya sani. Cikin mu babu wanda ya san cewa zai ga watan Safar ko ma ya ga watan Ramadan, kai ko a ce ya saki ganin wata shekara ta zo irin wannan halin, babu wanda ya sani. Ashe mu da ke cikin irin wannan rashin sanin da ruɗani, me kamata mu zama cikin shiri a koda yaushe, da ta zo kawai mu je wurin Allah madaukakin sarki. Ya Allah, ka ji kanmu, ka mana rahama. Kada mu ɗauki duniya wuri ne kawai na aifaca ka. Allah ya taba mu misalin duniya yadda halin ta yake wannan fa. Sai ka zo kana ƙoƙarin tarawa, wahalci wannan fa, kai baka samu ba, sa'an nan baka huta ba, baka ga tsuntsu, baka ga tarko. Kana can wurin neman duniya, kai watsi da Allah, ba ruwanka da karatun littafin Allah, ba ruwanka da karatun littafin Allah ko karatun sunnar Annabi Muhammad, ba ruwanka da karatun komai cikin rayuwarka gabaki ɗaya in ba karatun duniya ba. Babu ruwanka da komai cikin rayuwarka in ba neman duniya ba. Duk wannan ba laifi ba ne, amma kada ka yadda ka manta da Allah. Domin waɗanda suka yi watsi da Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai watsi da su. Nasullaha fa nasiyahum, sun manta da Allah, suka yi watsi da Allah, ƙarshe su ma sai Allah ya watsi da su gabaki ɗaya. Duk wanda ya kau da kai daga ambaton Allah, wa man ya'shu an dhikrir Rahman nuqayyid lahu shaytan wa huwa lahu qarin. Duk wanda ya rayuwa ba cikin ambaton Allah ba, yayi rayuwa wannan ta ta'asa, rayuwa ta more rayuwa, rayuwa ta jin daɗi, ta sa rai abin da yake buƙata, ta nemo mishi abin da yake buƙata da ran yayu, to Allah madaukakin sarki zai dabaibaye shi, zai sanya mai wani shaytani shine abokin rayuwarsa gabaki ɗaya. Duk inda ka yunkura ka yi aikin alkhairi sai ya hana ka, duk inda ka so ka gyara wannan fa sai ya hana ka a cikin rayuwarka. Haka ma duk wanda ya kau da kai daga ambaton Allah, to zai samu rayuwa mai kunci a gobe kiyama. Duk wanda ya kau da kai daga ambaton Allah a cikin nan duniya, babu ko shakka zai samu rayuwa mai kunci. Ya Allah, ka shirar da mu, so mu gyara, mu ji tsoron Allah, kada mu zama irin halin Yahudawa da Allah ba mu labari. Zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amal fasawfa ya'lamuna. Ka bar su ya kai Muhammad, tunda ka musu wa'azi, ka kira su zuwa ga addinin Allah, kai dare da rana ana ce ma wane ka ji tsoron Allah, wance ki daina abin da kike aikatawa, wane ka daina, ka ji tsoron Allah. Wannan fa wannan rayuwar ba a bi mata. Ka daina ɓata lokacinka cikin social media a kodayaushe, ka daina ɓata lokacinka zama wurin majalisin da bai da amfani, ka daina ɓata lokacinka kan cutar bayan Allah, ka daina kaza da kaza. Ana gaya maka baka ji wannan fa, sai an zo lokacin da ya ƙulu ya laitani qaddamtu li hayati, yana cewa ya kai cuna, ina ma da a ce na gabatar da wani aikin alkhairi cikin rayuwata, ina ma da a ce na kasance cikin masu sallah a sahun farko, ina ma da a ce da ake zuwa wurin karatu, wa'azi, masallaci kaza, makaranta kaza, da ni ake zuwa, ina ma da a ce da aka ce a taimaki bayan Allah da addinin Allah, na ci fidda dukiyata na bayar da ita. Amma duk wannan zai amfane shi? La. Yau mai tadhakkaru insan wa anna lahu dhikra. A lokacin da mutum yake ta tunani cewa da mai wani aikin alkhairi a cikin rayuwa, amma ta ya za a yi wannan lokacin, at that time, tunanin ya amfane shi? Babu. Saboda it is too late to cry when the hair is cut up. Babu yadda za a yi ka zo ka yi da ka sani a lokacin da lokaci ya riga da ya kure maka. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila, laqad adallani 'an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytan lil insani khadula. Aboki da ka riƙawa ne fa batar da kai kan tafarkin gaskiya. Matarka wance da ka so so na hauka da ya fita hankali ga baki ɗaya wannan fa ta hana ka zuwa neman ilimin addini. Ƴaƴanka da kake so cikin rayuwarka suka hana ka bautar Allah, ka je sallah cikin lokaci saboda jin daɗin zama tare da su. Wannan fa za ka dinga cije hannayenka ga baki ɗayansu guda biyu, kana cewa ya kai cuna, Ina ma da a ce ban riƙi wani masoyi ba, ya kai cuna, ina ma da a ce ban so wancan cikin rayuwata ba, tir da irin wannan abokin, gashi nan yanzu ya batar da ni kan hanya ta kirki, bayan daman wa'azi ya riga da ya zo mini. Qur'ani na gaba gare ka, sunnar Annabi Muhammad na gaba gare ka, malamai dare da rana masu tausayin ka suna maka wa'azi ka dawo tafarkin gaskiya, amma duniya ta ruɗe ka gabaki ɗaya. Wannan duniyar ta halakar da waɗanda ke gabaninka. Ina Fir'auna, jijji da kan shiga baki ɗaya, ƙarshe ina yake yanzu? Allah halakar da shi. Fal yawma nunajjika wa badanuka litakuna liman khalfaka aya. Allah ya kuɓutar da shi ƙarshe saboda ya kasance aya ga al'umma gabaki ɗaya. Ina Adawa, fadammarnahum tadmira. Ina Samudawa gabaki ɗayansu? Ina qaumu Tubba, dukkaninsu gabaki ɗaya Allah halakar da su gabaki ɗaya. Ina Qarun da yake jin izza da mulki da dukiya wannan fa, ƙarshe ina yake gabaki ɗaya? Fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard, muka nutsar da shi da shi da dukiyarsa da ƙasarsa da komai nasa cikin ƙasa gabaki ɗaya, babu abin da ya amfane shi. So wallahi care needs to be taken, ana so a kiyaye sosai cikin rayuwar nan fa. Allah ka shigar da mu, ya Allah ka samu cika da imani. So duniya ya kamata mu gane halayenta wannan. Malam ya ce, thumma innahu lamma kana hadiyu sallallahu alaihi wasallam fil janaiz khairal hadi mukhalifan li hadi sa'il umam. Sa'annan yadda al'amari yake da ya kasance shari'ar Annabi Muhammad ta kasance a cikin al'amarin jana'iz, gawa, khairal hadi, ita ce mafi alkhairin shari'a, domin babu wani addini, babu wani tafarki da ya taimaka ma gawar ɗan adam da Allah ya karrama shi wannan fatun yana raye ɗin har ma a ce ya zo ya mutu ya bar duniya fi da addinin Musulunci. Addinin Musulunci ya karrama ka a wurin mutuwarka. Addinin Musulunci ya ɗayyaba ka, ya kambama ka, ya baka wani matsayi mai girma a cikin rayuwa, cewa ma kana raye ɗin kula ake da kai. Mujiba da muna raye, Musulunci ya umarce mu da yin tsaftar jikinmu, ko ba haka ba? An-nazafatu min al-iman, tsafta tana daga cikin imani. Ad-duhur shatar al-iman, tsarki rabin imani ne wannan fa. Duk wanda baya kula da tsafta to baya da imani ga baki ɗaya. Waɗannan jikukuna son ake a tsaftace su wannan fa. Aka baka ka ɗauki koda misali a ce mutum wannan koda wanka ne bayi na jikinsa, ka auna yadda Musulunci ya tsara maka. Salloli ƙwara biyar a cikin kowane wuni, kana wanke jikinka, sallar asubahi kai arwalla, sallar azhar kai arwalla, la'asar kai arwalla, magariba kai arwalla, isha'i kai arwalla. Kana tamanin ana samun wata ƙazamta ta rage a cikin jikinka in ba dai ka kasance ƙazami cikin rayuwarka ba? Musulunci maka wannan tsarin gabaki ɗaya. Idan Juma'a ta zo wannan fa, ka je kai wanka gabanin ka je masallaci, kusan wanka biyu, ga gusul janaba da za ka yi wannan fa, ya'ani gusul juma'a, sa'annan ga gusul wannan fa, sa'irul sauran wanka da ake gabaki ɗaya wannan fa. Sa'annan aka ce mai ka dinga sa turare a cikin jikinka, sunna ce wannan fa. Annabi Muhammad yake cewa hubbiba ilayya min dunyakum ithnaini, an sanya min son abubuwa guda biyu a cikin wannan duniyar taku, a ɗibu wani sa turare da kuma mata, in ji manzon Allah. Annabi na son turare, bal sunna ce ta dukkanin annabawa gabaki ɗayansu. At-ta'attur, sanya turare, aka ce ka fesa saboda me? Kashe kazanta da ke cikin jikinka da wani warin jiki ko mi gabaki ɗaya. Mata su yi al'ada wannan fa, aka ce su dinga tsarki lokaci kaza da kaza wannan fa, aka ce ai kaza kullum, aka ce a kula da tsaftan muhalli. Duk wannan ya zuwa tsarin sunnar Annabi Muhammad. Kada ki zauna ballagaza kazama wannan a cikin gida, baki iya kula da jikinki ba baki ɗaya. To ta ya za a yi ki kula da inda kike bacci ne? Ta ya za a yi ki kula da irin gidan mijinki ne? Ta ya za a yi kai ka iya kula da matarka ne ko gidanka gabaki ɗaya? A cimma kwanna ga sunan Annabi Muhammad ya ce a wanke gabaki ɗaya. Idan dare yayi a kife su gabaki ɗayan su, kada a bar su haka nan, saboda kada shaidanu su shiga a cikin su ko kada wata kazanta ta shiga a cikin su wannan fa. Idan za a ci abinci, ka je ka wanke hannunka, ka yi kaza da kaza, duk kula ake da mi tsaftarka. So amma duk da haka bayan ka bar duniya ba a baka haka nan ba, domin shi ɗan adam da kake ganin shi wannan fa, wallahi dan kana raye ne kawai kake iya mallaka jikinka, amma ka mutu wannan fa, wallahi within 5 minutes, minti 5, a je a binciko ka a cikin kabari wannan fa, baka haka nan. Duk da an wanke kaɗin, zaka cimma tsutsotsi sun shiga a cikin hancinka, tsutsa ta shiga a cikin hancinka wannan ta fito a cikin kunninka, wata ta shiga a cikin maɗigakkanka wannan fa ta fito a ƙasanka wannan fa. Wannan shine halin mamata idan suka mutu a cikin duniya. Kai da jikinka da ke da irin wannan halin, Kai da rayuwarka ke da irin wannan halin, sa'an nan zaka je ka rudu da duniya ga baki ɗayanta. So ka diba, duk da haka musulunci ya ba da damar cewa idan mutum ya mutu a kula da shi wannan fa tun daga jinya har zuwa lokacin mutuwa. Ya Allah ka shigar da mu. So shiryar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ita ce mafi alkhairin shiriya ga sha'anin gawa idan ta mutu. Hatta da mutuwar taka aka ce a ma wanka, a sanya ma likkafani, a sanya turare ga wannan likkafanin, kai ma a sanya ma turare, a wanke kusan wanki biyar, shidda, bakwai idan ma sun fi haka wannan fa, a sa magariya, a yi kaza da kaza. Saboda me? Ana shishshirya ka, ana shishshirya ki, ana hakkamta ki wannan fa, ba kya iya amfana ma kanki komai ga baki ɗaya, ba ka iya amfana ma kanka komai wannan fa. Ana jujjuya ka, ana wanke ka, wanda kai da idan kana raye waye isa maka wanka ne cikin rayuwarka? Amma yanzu ka bar duniya wannan fa, baka da ikon komai cikin rayuwarka gabaki ɗaya. Mamaci wanda ke maka wanka yana juya ka da shi yake buƙata ya wanka wannan fa, saboda mi? Tausayinka, dan tausayi ne. Idan da a ce za a ƙyale ka haka nan, za ka je ƙarshe ka ruɓe ne kuma kai wari. Shi yasa Allah yake ba mu labari a cikin littafinsa tun daga zuwan ɗan adam cikin duniya a suratu Abas. Allah yake cewa thumma sabil yassara. Sa'annan wannan hanyar da mutum yake fitowa a cikin duniya dalilin ta wannan fa, al'aura ta ya mace, mahaifarta wannan fa, Allah sai ya sauƙaƙe hanyar. Saboda ka san wallahi inda babu Allah Maɗaukakin sarki, duk yadda mutum zai iya, jariri bai isa ya fito ta hanyar al'aurar ya mace ba cikin rayuwarta. Amma wannan ikon Allah ne, izzar Allah ne, sa'annan buwayar Allah ne wannan fa. Duk da yadda hanyar take, amma kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sauƙaƙe, ya sahale, ƙarshe kuma yaron ya fito ga baki ɗaya. Thumma amatahu fa aqbarahu. Sa'annan Allah zai matar da shi, fa aqbarahu, sai umarni da a sanya shi a cikin kabari ko kuma Allah mashi kabari. Kaga saboda me? Ba za a bakka ka wulaƙanta a cikin jama'a ba, domin idan ka mutu din aka bakka ba a ma wanka ba, ba a sa ka a cikin kabari ba, ƙarshe za ka zama cuta ga sauran musulmi ga baki ɗayansu, ga sauran al'umma, domin za ka ruɓe kai wari. Wallahi da an bakka wuni ɗaya wannan fato, duk unguwa babu wanda ke iya zama cikin ta in dai cikin wannan unguwan ne ka mutu, saboda warinka zai dame su, warinki zai dame al'umma ga baki ɗaya. La ilaha illallah. Ya Allah ka ji kanmu kamar harama. Bisa ga wannan shiryar Annabi Muhammad ta fi kowace shirya, mukhalifan li hadi sa'ir al'umam, wadda ta saba ma shiryar sauran al'ummomi gabaki ɗayansu. Wasu al'ummomi na kafirai wannan fa, idan ka mutu ya suke maka ne? Ƙarshe wannan ba wani kula, ba wani wanka wannan fa, cikin kwaci za a saka baki ƙirin wannan fa, za a tura ka wannan fa, a ɗauko sunduk a ƙwace a tura ka a cikin wannan fa, a sanya wasu haukace haukace wannan abubuwa na shirme kala kala. Ƙarshe fa a je a tura ka cikin ƙasa. Duk da wannan halin kuma za ka rabe in karin kanka wannan fa, za ka rabe. Amma duk da haka musulunci sai ya saba ma waɗannan gabaki ɗayansu, saboda ba su girmamar da halin mamaci idan ya mutu. Wasu sai an je an sa wuƙa an yanka cikin mamaci idan ya mutu, a kwashe hanji gabaki ɗayansu wannan fa, a aje a gefe cikin, a tura kaɗa a cikin shi, sannan a ɗinke gabaki ɗaya. Wasu al'ummomi wannan ga abubuwa kala-kala da suke, dole sai an yanka wani sashen jiki naka, saboda abin da zai yi taruwa za ka iya cikowa kai exploding sai ka fashe kamar bam wallahi, shikenan. Sama musulunci sai ba da abun nan tsari. Wannan sunnar Annabi Muhammad ta zo sunna ingantacciya wadda ke da daɗin bi ga duk wanda ya kula da ita cikin rayuwarsa, ya ji daɗi ya aminci wannan fasaha ne ya samu arziki a nan duniya da kuma gobe kiyama. Ta ɗayyaba ka, ta kambama ka, ta baka mutunci, ta darajanta ka. Mushtamilan alal ihsan al mayyit, wannan sunnar da ta ƙunshi kyautatawa ga mamaci, wa mu'amalatihi bima yanfa'uhu fi qabrihi, haka ma da mu'amalanta ta ga abin da yake amfaninsa a cikin kabarinsa, da mu'amalanta ta da abin da yake amfaninsa a cikin kabarinsa, wa yawma ma'adihi, da kuma ranar da za a saka mashi ranar alkiyama kenan. Wa alal ihsani ila ahlihi wa aqaribihi, haka ma da kyautatawa iyalansa da kuma makusantansa, da cewa dukiyar nan da Allah madaukakin sarki ya baka, ƙarshe yuwazza'i fil banina wa fil banati, za a raba ta a cikin yaranka maza da kuma yaranka mata. Wannan gadon labudda dole sai a raba shi, domin tsarin sunar Annabi Muhammad ba a yafi gado. In dai har mamaci ya rasu, dole sai an raba gado. Wannan shine tsarin littafin Allah da kuma hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Wa ala iqamati ubudiyyatil hayy, haka ma da tsayar da bauta ta rayuwar wannan fa. Akan ba maka ta hanyar sa maka addini da kuma aƙida ingantacciya da tauhidi lafiyayye wannan fa, saboda ka tsira a cikin kabarinka, ka samu damar ba da amsar tambayoyin da za a maka, sa'annan ka samu damar kuɓuta da tsira daga wannan tambayar ta mala'ikun Allah a cikin kabari, har ka miƙe a gobe kiyamar farfajiyar kiyama ka kasance cikin waɗannan da wahum min faza'in yawma idhin aminun, waɗanda ya kasance a firgicin wannan wunin na ranar kiyama amintattu ne. Ya Allah ka samu daga cikinsu. Sai yake cewa fi ma yu'amilu bihil mayyit, game da abun da ake mu'amalar mamaci da shi a lokacin da ya bar duniya. Wa kana min hadihi fil janaiz, ya kasance yana daga cikin shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a sha'anin gawa, iqamatul ubudiyyati lirabbi tabaraka wa ta'ala ala akmal ahwal wal ihsan ila al mayyit. Tsayar da al'ubudiyya, bautar Allah Maɗaukakin sarki akan hali mafi kammala a cikin rayuwa, akan hali mafi kammala a cikin rayuwa, a bi sunnar Annabi Muhammad daki daki, one after the other, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, kamar yadda Annabi Muhammad ya koyar. Wal ihsan ila al mayyit, haka ma da kyautatawa mamaci wannan fa. A shirya ka saboda tausayin ka, ƴan uwa su zo a maka wanka, a je a sole kafani, a yi kaza. Iyalinka ba mamaki talakawa ne, baka da dukiya, baka bar ko sisi ba a cikin duniya. In dai daman ba ka wahal da kanka ne a cikin rayuwa ba, daman baka da ko sisin, amma kuma dare da rana ta ka dahal wuhush, kana ta wahal da kanka irin wahalar dabbobi wannan farin samun duniya. Ƙarshe ka zo ka mutu ka bar duniya, baka tara komai ba, daman ka zo babu ko sisin, sa'annan zaka bata babu ko sisi ga baki ɗaya, wahalce cikin rayuwa ga baki ɗaya, amilatun nasiba, wahaltacciya gajiyayya ga baki ɗaya. Ƙarshe haka za a ji a ɗauke ka cikin wannan halin, saboda tausayin da musulmai suka yi maka ba za su baka cikin wannan halin ba. Sai an samu wani ya ba da kuɗi a je a siyo likafani, wani ya ba da kuɗi a je a siyo turare, wani ya ba da kuɗi a je a siyo magarya, wani ya ba da kuɗi a je a siyo itace, wani ya ba da kuɗi a je a gina a tona ma kabarin da za a sanya ka a cikin shi, wani ya ba da kaza wannan fa abinci ga iyalinka idan aka dawo a ba su, idan aka yi kaza da kaza. Duk ka dinga tunanin wannan. Idan kana hararo wannan, me ya kamata gare ka? To wal yakhshal ladina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullah. Ka ji tsoron Allah, sai Allah ya taimake ka, ya jaye maka duk wata damuwar da ke damunka a cikin rayuwa. Ko da ka bar duniya bayan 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 ka, wallahi ba zai wulaƙanta ba. Me yasa? Saboda ka kiyaye dokokin Allah cikin rayuwarka. Ya Allah ka shigar da mu. Wa tajhizuhu ila Allah ala ahsani ahwalihi wa afdaliha, da kakkamta shi da shashshirya shi zuwa ga Allah madaukakin sarki akan hali mafi kyau da kuma mafi falala wannan fa. Duk me yasa ake maka wannan? Saboda zaka je ka haɗu da Allah. Allah nan da ake cewa ya ce maka karanta littafin shi, ka ce ba ka yi daga Ramadan sai Ramadan. Allah da ake cewa ya ce maka yi sallah ta farilla, ka ce ba ka yi, sai ka ƙara conference, sai ka ƙara wani meeting, sai ka ƙara wani general waye waye wannan fa, sai an ƙara rimin duniya. Allah nan da ake ce ma ya farlanta ma azumi a cikin Ramadan, idan ya zo ka ce ulcer ke damun ka, alhali baka da ciwon komai ga baki ɗaya. Allah da ya ce maka fidda khudh min amwalihim sadaqatan, ka fidda dukiyar ka ba da zakka, ka ce ba za ka ba su ba. Ta ya za a yi ka ce a ashqa bihi gharsan, ka je ka sha wahala wurin samu dukiyar sannan kuma ka zo ka bayar da ita? Allah da ake ce ma ya ce ka kyautata ma iyayenka, amma kana cutar da su, kana wulaƙanta su, baka san haƙƙin su ba gabaki ɗaya. Allah da ya ce ma ka bi sunnar Annabi Muhammad dan ka tsaye da ka shiga aljanna, ka ce baka bin sunnar Manzon Allah. Idan an ce ma manzon Allah shi yayi kaza, ka ce ba za ka aikata ba. Idan an ce miki ki sanya hijabi, ki ce ba za ki sa hijabi ba. Idan an ce miki ki daina sa turare, kina fitowa cikin jama'a musulmai, kina fitintuna kwakwalen samari da mutane wannan gabaki ɗaya, ki ce ba za ki ba, ke yar duniya ce, dole za ki aikata what you like in your life wannan fa. So za ki haɗu da wannan ubangijin a cikin kabari. Za ki haɗu da wannan ubangijin, ma'ana mala'ikunsa a cikin kabari su ma tambaya, su miki tambaya. Sannan idan ka farka ka je farfaje kiyama, za ka cimma bala'in da ya fi bala'in da ka tunkara a cikin kabari. Ƙarshe fa za ka keɓance daga kai sai Allah, sai ya ma tambayoyi guda biyar duk baka ba da amsa ba. Wallahi al'azimu, babu ka babu aljanna.
Ƙarshe dole za a je da kai ne zuwa ga mahallin jahannam. Ya Allah maɗaukakin sarki, ka samu cika da imani. Wa wuqufuhu, haka ma da tsayuwarsa gaban Allah, wa wuqufu ashabihi sufufan yahmaduna Allah wa yastaghfiruna lahu wa yas'alunahu al-maghfira war rahma. Haka ma ƴan uwanka, abokananka, mutanen arziki, ko wannan da an ce wani duniya, zaka cimma mutane ya atuna min kulli fajjin amiq wa ala kulli damirin ya atuna min kulli fajjin amiq min kulli zawiya, ta kowace ƙofa, ta kowace hanya, ta kowane kwana, da an ji an ce fa wani Allah madaukakin sarki ya jika mishi, ya rasu wannan fa lokacin shi yayi, kace wani da muka haɗu da shi a jiya aso wannan ayu da mu ma zalika ala Allah bi aziz. Waye ce maka daman zai ga safiya ne? Wannan tsarin Allah ne, an rubuta cikin wannan daren ne zai mutu. So nan mutum ya kasance ga rayuwar shi wannan fa ya rabu da ɗan uwan shi a wannan daren, sun yi wani sai da safe, bye bye, kaza da kaza, ko da safiya ke wayewa a ce mashi wani ya bar duniya. So da yawa za ku zo ku zauna tare da mutum wannan, ku ci abinci tare da shi, ku zanta, ku yi maganar juna, a juma kaɗan bayan kun rabu ka ji an cewa ne bar duniya. So nawa za ka ji mahaifi ya ce ma iyalan shi, zan je wurin aiki, sai an jiman ku, me kuke so in sai muku ne wannan fa? To muna buƙatar kaza, muna buƙatar kaza, ka sai muna kaza da kaza. Yace to zan dawo nan da minti 50. Ƙarshe mintin 50 ba za su dawo da shi a cikin gidan shi ba, sai dai su ji an ce musu azzamallahu ajrakum fi fulan, ma'ana wani fa wannan Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa. Sau nawa aka samu mutum ya fita gida bai dawo ba? Sau nawa aka samu mutum shiga gida bai fito ba? Sau nawa aka samu abubuwa ga sunan kala kala wannan fa? Babu abin da ya kai mutuwa wa'azi a cikin duniya, wanda ya kamata ya kasance mutuwa ta kasance wa'azi gare mu. Wallahi duk yadda muka rayu, wata rana sai ta cin muna, amma babban abin da ake nema shine ka mutu hali bisa ga hali kyakkyawa. Shi yasa yana daga cikin addu'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya kamata mu riƙe, hadisi ingantacce daga manzon Allah. Annabi yake cewa Allahumma inni as'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. Ya Allah, ina roƙonka rayuwa mai daɗi da mutuwa sassauƙa wannan wadda babu wahala a cikin ta, ya Allah. Haka ba da makoma wannan fa ghaira mukhzin wala fadih, wadda babu kunya a cikin ta, sa'an nan babu to cikin ta. Addu'a ce wannan mai kima da manzon Allah yake yawaita yin ta a cikin rayuwarsa. Mu riƙe wannan addu'ar, mu dinga yin ta. Ƴan uwanka za su zo wannan fa a kira da waɗanda ke son ka da waɗanda ba sa son ka a lokacin da ka bar duniya, saboda kowa tausayin ka yake yi. Komai kiyayyar da kuke da mutum wannan fa, duk yadda ji daɗi da mutuwar taka wannan fa, to shi ma su lokacin shi ya zo mishi. Falasta bi auhadi, falastu bi auhadi, ba kai ne faro ba, ba ni ne faro ba, shi ma dole lokacin shi zai ci mashi gaba ki ɗaya. Amma duk da wannan halin za su zo wannan fasu ma sahu, mazan su da mata, yare da manya, yahmaduna Allah, suna ta godiyar Allah, suna ta yabon Allah, wa yastaghfiruna lahu, suna neman mai gafara, wa yas'aluna lahu al-maghfirata war rahma, wa yas'alunahu al-maghfirata war rahma, suna roƙon mai gafara Allah da kuma rahama, wattajawaza anhu, haka ma suna roƙon Allah madaukakin sarki ya yafe masa, thumma al-mashi bayna yadayhi la an yudi'ahu hafratahu, sa'annan su yi tafiya a gaba gare shi a ɗauke shi wannan fa. Duk wanda ke son ka, yake tausayin ka, zai bi ka ya raka ka zuwa kabarinka wannan fa, zuwa raminka. An yud'ahu hafratahu, da a aje shi a cikin raminsa. Thumma yaqumu huwa wa ashabuhu bayna yadayhi ala qabrihi. Sannan duk da haka wannan karramawar fa, yan musulmi mu ji, da ƴan uwan naka wannan fa, da abokanan naka, da iyalan naka, da kowa da kowa za su tsaya a gaban kabarinka. Wasu su zauna a cikinsu, duk da sunnar Annabi Muhammad addu'a cikin makabarta zaune ya kamata a yi ta wannan fa, su zauna su ta maka addu'a. Sa'ilina lahu tathbita ahwaja ma kana ilaihi, suna masu roƙon mashi tabbata a wurin karɓa tambayoyin shi. Babu halin da ya fi buƙatar irin wannan addu'a fiye da wannan lokacin. Domin Annabi Muhammad yake cewa da an aza mutum a cikin kabari, mala'iku za su zo su fara mashi tambaya. Ya Allah, ka sa mu cika da imani. Anan ne za mu dakata saboda ƙurewar lokaci. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.